Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Nibras. Wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda da wannan ɗin nake kama, ai ko da na je asibiti wallahi an min juyen jini. Wannan mai kalar tashin hankalin, wannan ma ai kayan mafarki ce, haba don Allah ni dai an cuce ni wallahi. Abu haka barkatai babu fasali. A tsawace oga ya ce, kai Nibras, ka kiyaye ni. Idan ka sake ka ɓata min rai cikin jejin nan zan tsaya na karairaya ka. Kar ka sake aibata min yarinya. Idan Khadija mummuna ce to kai ma mummuna ne. Don ko mahaukaci ya gan ku ya san ‘yar uwarka ce, sakaran yaro kawai mara mutunci. Kai ko kunyar idona ba ka ji? Ka zage ka dinga aibata min jinina, dangina. Idan baka kiyaye ni ba akan dangina sai mun yi kaca-kaca da kai. Tam Nibras ya cika da ɓacin rai. Wurgawa Mima wata ‘yar banzar harara ya yi tare da toshe hanci. Wai wari take masa. Ita kuwa Mima kanta na sunkuye sai ma ƙara sautin kukanta da ta yi. Jin kukanta ya ja lokaci ya sa oga ya faka motar gefen hanya ya fito. Ya buɗe side ɗin da Mima take zaune ya miƙa mata hannu, zo nan Khadija. Yi shiru ki rabu da wannan yayan naki, mota dai motar babanki ce. Dole a bar ki sakata ki wala, wanda ya ga ba zai iya ba sai ya nemi motar ubanshi shi ma, ko ya sauka ya taka da ƙafa. Miƙa masa hannu ta yi, ya kamo hannunta ya zaunar da ita a seat ɗin mai zaman banza ya ɓalle ƙofar. Ya kulle ƙofar suka ci gaba da tafiya, duk abin da ya gani a hanya sai ya tambaye ta ko tana so. Wani lokacin ko ta ce ba ta so haka zai fita ya jibgo mata. Ya yi ta lallaɓa ta a kan ta ci duk da bata san wasu abubuwan ba haka take tura shi. Nibras kam ko kula su baya yi, shi tun da ya samu network mai kyau ma yake ta chat ɗinsa a haka har suka iso Kaduna. Oga yana faka motar Nibras ya fita sai wani tsalle yake yi wai shi hakan tafiya yake yi. Tura ƙofar falon su yayi ya shiga gidan da ɗan guntun sallamarsa. Bai samu kowa a falon ba don haka kai tsaye ya wuce ɗakinsa ya turo ƙofar. Oga na riƙe da hannun Mima suka shigo gidan da sallama sai zazzare ido take yi. Komai ganin shi take yi daban tun isowarsu. Ba kamar abubuwan da yake kewaye da ita a can ƙauyensu ba. Tana ɗaura ƙafarta kan rug ɗin ɗakin ta zaro ido a razane saboda laushin da ta ji ya ratsa har kwanyar kanta. Da sauri ta kai kallonta ƙasa ganin abin da ta ɗora ƙafarta a kai da ya sa ta fara cangala ƙafa. Wai ba ta so ta sake jin ƙafarta ta nutse cikin rug ɗin. Oga da ya ga yadda take yi bai san lokacin da ya kwashe da dariya ba, ya zaunar da ita a kan ɗaya daga cikin kujerun falon. Zauna a nan, ina zuwa kin ji Khadija? Gyaɗa masa kai ta fara yi kamar wata ƙadangaruwa domin a zahirin gaskiya da za ta samu hali zundumawa za ta yi da gudu don ji ta yi kamar kujerar tana nutsewa da ita. Oga yana wucewa cikin gida ta yi zumbur ta miƙe tsaye tana ƙarewa kujerar kallo. Amma ba ta ga alamar kujerar tana yin ƙasa ba, balle maganar nutsewa. Saka hannayenta ta yi tana ta shafa kujerar tare da matsawa, daga ƙarshe dai ta yi ƙundin-bala ta zauna a kan kujerar. Ta ci gaba da rarraba idanu. Ta kai kusan 20 minutes zaune sannan oga suka fito tare da matar shi mai suna Latifat. Da fara'a a fuskar matar ta shigo falon ɗauke da sallama a bakinta. Bayanta kuma oga ne ɗauke da tiren dinner set a hannun shi, kular abinci ce a kai sai gorar ruwa da ta Fanta. Ƙaramin tebul ɗin da yake gaban Mimi ya ajiye tiren, da sauri Mimi ta sauko ta durƙusa a ƙasa. Ta fara gaishe da mom ɗin Nibras, ina wuni? O'o, tashi, tashi ki zauna a kan kujera abinki ‘yan mata. Lafiya ƙalau, yaya hanya? Lafiya. Iya abin da Mimi ta faɗa kenan ta ja bakinta ta yi shiru, ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ƙamshin abincin mom kam har ya fara ɗaukar hankalin Mimi tun ba a buɗe ba. Juyowa mom ta yi tana kallo, ɗauke da murmushi a fuskarta ta ce, Oga, a can Kanyar ka samo min budurwa haka? Sai na ga kamar ma Khadija 'yar gurin Ahmadu naka. Ka san yaran gidan suna da yawa, ba lallai na gane su duka ba. I, ita ce, yanzun dai ki bari ta ci abinci ni ma na huta sai na miki bayanin komai. I, hakan ma ya yi. Khadija, mu je ki wanke hannu ki zo ki ci abinci ko? To, ta ce tare da miƙewa ta bi bayan mom suna fita.
Shi ma ya yi ɗakin shi. Tana wanke hannun Mom tana kallon ta cike da tausayin yarinyar a ɗan zuwan da take yi Kanya. Ta fuskanci yarinyar tana cikin uƙuba a gidan, ko baka sani ba ka ga yarinyar nan, za ka tabbatar akwai rashin hutu a lamarinta. Tana gama wanke hannun suka sake juyowa da Mom har falon ta zuba mata abincin ta ce, "Bismillah ki ci abinci Khadija. Idan baki ƙoshi ba ki daɗa, ina zuwa." Ɗakin Nibras ta wuce don ta san halin ɗan nata wani lokacin da muskilanci. Wani time ɗin kuma kamar ba shi ba. A tunaninta yau muskilancinsa yana kusa ne, shi ya sa da suka dawo bai neme ta ba. Kwance ta same shi kan katifar shi har bacci ya fara ɗaukar shi, ƙare masa kallo ta yi. Ta ga yadda yake baccin ta san ba jin daɗin baccin yake yi ba. Daga dukkan alamu ma bai yi sallar azahar ba, jijjiga shi ta fara yi. "Nibras, Nibras." A kasalance ya buɗe ido domin barcin har ya fara shiga jikinsa. Cikin muryar barci ya ce, "Mom, ke ce?" "Ba wani mom, ka tashi maza-maza ka je ka yi wanka da sallah. Sai ka zo ka ci abinci. Ya za ka yi bacci da sallah a kanka?" "Oh mom, na gaji da yawa fa, ki bari zan tashi anjima kaɗan." "Za ka tashi ko sai na zuba maka ruwan ƙanƙara? Ka tashi na ce ka yi sallah, idan ya so ka bar wanka da cin abincin kai ta shafa. Shagwaɓe fuska ya kamar ƙaramin yaro. "To mom, ki je yanzun zan tashi." "A'a, idan ka ga na bar ɗakin nan to tashi na ga ka yi." Turo baki ya tashi ya shige toilet yana ta ƙunƙuni irin dai na matasa idan ransu bai so abu ba, aka takura su. Mom da Oga ne zaune a ɗakinsa yana ta zayyane mata abubuwan da suke ta faruwa da Mima a can Kanya. Har zuwa kan aurenta da Malam ya ɗaura da Nibras. Da tsammaninsa na cewar su za su fi ba ta kulawa. Mom mace ce mai saurin kuka, komai ƙanƙantar abu idan ya ba ta tausayi sai ta yi kuka. Cikin ranta halin da Mimi ta shiga ne ya sa ta ji tausayin yarinyar ya dabaibaye mata zuciya. Har ta fara tunani da ita ce da ta mutu ita ma haka za a yi wa da ita ce ta mutu ita ma haka za a yi wa nata ɗan ya taso cikin irin wannan ƙuncin. Haba Mom, ke kuka baya miki wuya? Ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki, tausayi ɗaya za ki nuna wa yarinyar. Ya zama kin riƙe ta a matsayin 'yar da kika haifa. Ki mantar da ita maraicin uwa sannan ki taya ni lallaɓa Nibras ya amshi yarinyar nan a matsayin matarsa. Dan na san sai mun yi fama da Nibras sosai. Tun a can ma ya fara nuna musu rashin mutuncinsa. Da ƙyar Mom ta samu ta tsaida hawayenta ta ce, "Dole na yi kuka. Rayuwar yarinyar abar tausayi ce. Amma na yi alƙawarin zan mantar da Khadija maraici. Zan tsaya mata a matsayin uwa, ba zan bambance tsakaninta da Nibras ba. Maganar Nibras kuwa ka kwantar da hankalinka, akwai hanyoyi da dama da za mu shawo kansa. Yanzun dai mu bari ya huce, kar mu dame shi da maganar yarinyar. Na san halinsa, shi ma ba zai min maganar ta ba." Yawwa Mom, shi ya sa kullum ba kya tsufa cikin raina. Allah ya miki albarka. Murmushi Mom ta yi na jin daɗin an yabe ta. Ogana kenan, ai kai ma kullum ba na ganin tsufanka, koyaushe a saurayi nake ganin ka. Ɗan 20, Allah ya sa mun kai a aljanna. Oga kam ma ya fi ta jin daɗin yabon nan, fuskarsa kamar gonar auduga ya ce, "Tare da kyakkyawar matata. Mu sake mu jujjuya mu wataya mu wala ko ta ina cikin aljanna." Su kansu maganganun sun ba su dariya duk da tun da can ma haka suke da barkwanci a tsakaninsu. Ai ko sun dara. Fitowa Mom ta yi falon ta sami Mima ta kammala ta ce mata ta taso ta je ta yi wanka. Ɗakin da ke jere da na Nibras ta kai ta, a nan suke ajiye baƙinsu idan sun zo. Har toilet ɗin ta kai ta ta nuna mata yadda za ta yi amfani da komai sannan ta fito. Ta bar ta ta yi wankan ta canza kaya cikin wata yaloluwar riga ta dawo falon. Ta jima tana kallon ta duk da ba wani fim ba ne. Namun jeji ake nunawa da yadda suke rayuwarsu. Nibras ne ya fito daga ɗakin shi. Ya tarar da Mimi da gaba ɗaya ta maida hankalinta kan TV. Kallon TV Nibras ya yi, ya ga ana hasko yadda Gwaggo suke rayuwarsu manya da yaransu. Sannan ya dawo da kallonsa kan Mimi, wata shaiɗaniyar dariya ya kwashe da ita. Ya zauna a kan kujerar da take nesa da wacce take kai, ya kalli TV ya kalli Mimi. Sai ya sake fashewa da dariya. Da mamaki Mimi take kallonsa bata ko ƙyafta ido ba. "Ke don ubanki bar kallona mai kama da aljanu kawai. Can za ki kalla." Ya faɗa yana nuna mata saitin tibin da hannunsa.
Waɗancan su ya dace ki kalla. Ba ki ga kuna kama da su ba ne? Ke ma 'yar family ce a gurinsu. Wata mahaukaciyar dariya ya sake fashewa da ita, sannan ya yi tagumi da hannunsa biyu yana kallon ta. To amma ke wane gidan zoo ya kamata a kai ki? Kin ga dai su a duniyarsu suke rayuwarsu. Wannan rigimammen tsoho zai gamu da ni. Ya ma yi bala'in raina min hankali, haka kawai ina mutum ya haɗa ni da kalar dabbobi. Ba don kar na ja masa Allah ya isa ya rasa na sayan goro ba, da wallahi baƙaƙen Allah ya isa zan yi ta ja mai har da yasin baƙar mutuwa. Sai da ya gama mata rashin mutunci sannan ya tashi yana wata iriyar rawa irin Michael style ɗin nan, yana cewa, "Nibras, sai fara kyakkyawa. Ba na son baƙa mummuna sam-sam mai kama da gorilla." Duk da Mima tana tsoron shi, sai da ta rufe bakinta ta yi ta kwasar dariyarta. Sai da ya gama iskancin rawar shi sannan ya bar falon yana wani tsalle tare da dariya. An fi sati 2 kullum da salon rashin mutuncin da Nibras yake yi wa Mimi. Duk da ya fi a ɓoye, amma wani lokacin a gabansa zai tsula wa Mimi rashin mutunci. Da ke Mom ce take gida, ta fi ganin hakan, tana kuma ci masa ƙaniya duk lokacin da ya yi hakan. Ko zaman falo ya hana ta yi idan yana gidan. Yau ma tana zaune a falon ya shigo, haushi ne ya tokare shi a wuya. Sauran ruwan da ke ajiye kan tebul ya ɗauka ya kwara mata a jiki. Tashi ki je ki yi wanka, ke kina wanka ma kuwa? Kullum mutum ba wani shining. Daidai a kan idon Mom da take shigowa falon, ita kanta Mom bata san lokacin da ta ɗauke shi da mari ba. Ka shiga hankalinka Nibras, idan ka bari ni ma na saka ka a gaba akan yarinyar nan ba za ka ji daɗina ba wallahi. Kai mahaukacin ina ne, wace irin wayewa kai da baka san naka ba? Ko ba aure a tsakaninku ai ya kamata ka mutunta ta kasancewarta ‘yar uwarka ta jini. Ka wuce ka ban guri a nan ko ranka ya ɓaci. Dafe da kunci Nibras ya wuce ɗakin shi a fusace. Ki yi haƙuri Khadija, ki yi ta addu'a, wata rana komai zai wuce, kin ji? Kar ki sa komai a ranki, ni da babanki muna son ki. Dan shi kaɗai kar ki damu kanki, taso mu je ki canza kayan jikinki. Amma a ran Mom ta sha alwashin za ta kawo ƙarshen abun. Har ɗaki Mom ta shiga ta ce wa Nibras ya biyo ta ɗakinta. Tana son magana da shi. Ganin ba wasa a fuskarta ya sa Nibras ya tashi da sauri ya bi bayanta. Zama ya a ƙasa, ita kuma tana saman kujera. Ya wani lanƙwashe ƙafafu kamar mutumin kirki. Nibras, Mom ta faɗa ba wargi ko wasa a kan fuskarta. Cike da nutsuwa ya amsa don ya san halin Mom nashi. Matuƙar ta birkice masa baya sha ta daɗi a gurinta. Ina so ka buɗe kunnenka da kyau ka saurare ni. Ba na buƙatar ka kawo min wargi ko wasa a cikin maganganuna. Gyaɗa mata kai ya yi ya ce, "Tom Mom, magana nake so mu yi kan Khadija. A matsayina ta mahaifiyarka, ya zama wajibi a gare ni na taka maka birki kan duk wani abu da za ka yi wanda zai iya halakar da kai. Ci gaba da cizgunawar ka ga Khadija halaka ce babba a gare ka. Tana da haƙƙoƙi a kanka waɗanda idan har baka sauke su ba Allah ba zai bar ka ba. Kasancewarta mata a gare ka ko ba wannan ba, tana da haƙƙi na zumunci a kanka, shi ma za a tambaye ka a kai. Ya kamata ka tausaya wa yarinyar nan, musamman yadda ta fuskanci gararin rayuwa. Abar tausayawa ce ita, ba abar tozartawa ba. Ka ƙaddara cewa ni ce na mutu na barka rayuwarka ta shiga cikin garari irin ta Khadija. Yaya za ka ji? Ba wai ka fi ta matsayi a gurin Allah ba ne ya sa ka kasance cikin mahaifanka. Ya karɓi nata. Duk kuma lokacin da ya so zai iya karɓe mu ya barka ka ɗanɗani maraici. Za ka so kai ma duniya su juya maka baya yadda kake wa yarinyar nan? Idan fa mutum bai mutu ba bai gama ganin jarabawar rayuwa ba. Yaya kake gani wata rana idan ka zamo a ƙarƙashin yarinyar kana neman alfarmarta? Ita ma ta tozarta ka yadda kake tozarta ta. Ta tozarta ka yadda kake tozarta ta. Za ka so hakan? Kar ka raina yarinyar nan. Ina mai tabbatar maka idan Khadija ta samu kulawa wata rana sai ka ce ba ita ba ce. Kyakkyawar yarinya ce, ba ƙaramar mace za a yi ba nan gaba. To yanzu me kike so na yi, Mom? Nibras ya faɗa jikinsa a mace, maganganun Mom sun shige shi. Ya ji tsoro don baya fata ko a mafarki ya gan shi kamar mummunar yarinyar nan. Kuma ya ji tausayinta ya kama shi, so nake yanzu mu je ka ba wa Khadija haƙuri.
Ka kuma ɗaukar mata alƙawarin za ka zame mata ɗan uwa na gari, za ka guji duk wani abu da zai sa ta baƙin ciki. Za ka yi azama wajen kawo duk wani abun da zai sa ta farin ciki. Ni kuma a matsayina ta uwa na maka alƙawari kafin lokacin da Khadija za ta ƙara girma ku fara zaman aure, za ka same ta a yadda kake son matarka ta kasance insha Allah. A marairaice ya ce, zan yi hakan Mom, amma don Allah ki je ki ce mata ta yi wanka kamar sau 7. Allah wankan da take yi ba ta fita, ki ma yi mata da kanki kawai don Allah. Ya ƙarasa magana har da wani langaɓe kai gefe, dariya Mom ta yi sosai. Shi kansa sai da ya murmusa ganin yadda Mom ɗin tasa take tiƙar dariya. Kai, yaran zamani a gaishe ku. Ba ka da dama Nibras, Allah ya shirya min kai. Yanzun dai na ji za ta yi wanka fes tunda umarnin mijinta ne. Shafa kai Nibras yana dariya, yawwa Mom, bari na je gurin Bilal na dawo, zan yi yadda kike so. Bilal abokinsa ne da suke shirye-shiryen fara waƙa da shi, duk da iyayen Nibras sun ƙi amincewa, sun ce sai dai ya yi aiki. Ba su yarda ya zama mawaƙi ba. Allah ya kiyaye hanya, sai na fara ganin gyarawarka tun daga yanzun. Ka kawo wa ƙanwar taka tsaraba. An gama Mom, kar ki ji komai. Tun bayan fitar Nibras Mom ta fito ta je ɗakin Mima ta kamo hannunta suka fito waje. Ta warware mata kai ta wanke tas da mayukan gyaran gashi duk da ba wani datti a kanta. Ta gyara shi tsaf sannan ta haɗa mata ruwan wankan da ya ji turarurrukan wanka. ‘Yar Maiduguri sai ƙamshi ne kawai ke tashi. Ki yi wanka mai kyau Khadija, ina zuwa, kar ki ɓata lokaci. Idan kin fito kin ga waɗannan mayukan ki shafe jikinki da su duka, kin ji? To Mom. Su Mima an samu ruwan wanka mai ƙamshi sai dirzar jiki ake yi kamar za a canza fata. Har jikin ya fara santsin sabulu sannan ta sake ruwan ya tafi. Ta saki ruwan ya tafi ta sake tare wani ta shiga ta ɗauraye jikinta. Ta fito ta goge jikinta da tawul ta zauna shafa mai duk yadda Mom ta kwatanta mata har ta yi. Da kanta ta ji daɗin jikinta sai murmushi take zabgawa. Bayan kamar minti 40 da fitar Mom ta dawo ɗauke da leda a hannunta. Sannu da dawowa Mom. Mima ta faɗa tana shirin karɓar ledar daga hannun Mom. Gidan wata maƙociyarsu Mom ta je ta haɗo wa Mima kayan da take so ta yi amfani da shi a yau. Tun daga kan pant shimi, doguwar riga pink iya gwiwa mai yankakken hannu da ‘yar cikinta green, wandon rigar fensil ne shi ma green, sai ɗan ƙaramin gyale shi ma pink. Sai warwaron hannu da sarƙa da agogo da ribbons duk pink ne. Duk pink ne. Yauwa Khadija, har kin gama? Eh Mom, na gama. To zo nan ki zauna a gabana. Cikin ƙanƙanin lokaci Mom ta gyara Mimi ta tsantsara mata kwalliya na kece raini sai wani walwali take yi. Kamar ba Mimi ba. Mulke mata jiki ta da turaruka masu sanyin ƙamshi, ba za a iya tantance wane irin ƙamshi take yi ba. Zan so ku ga Mima a wannan lokacin masu sauraro. Ni kaina sai da na sara wa Mom, ciro kayan cikin ledar Mom ta yi ta miƙa wa Mimi tare da gwada mata yadda za ta sanya sannan ta fita daga ɗakin. Wow! Ku zo ku ga amaryar Nibras. Ita kanta ganin kyau da ta yi ne ya sa ta yi ta juyi a gaban madubi. Gani take yi kamar ba ita ba ce, a haka Mom ta shigo ta same ta. Kai masha Allah, kin gan ki kuwa Khadija, wannan kyau haka? Cancaɗi. Da sauri Mima ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta wai ita kunya. A'a, kunya ta kuma Khadija. Yi sauri ki gyara ɗakin ki tsaftace ko'ina kin ji? Bari na je na huta. To Mom, a fito lafiya, Allah ya sa. Mom tana fitowa daga ɗakin sai ga Nibras ya shigo gidan ɗauke da sallama. Wa alaikumussalam ɗan albarka, ka dawo? Eh, na dawo Mom. To ni zan wuce ɗaki, ka tabbatar ka yi yadda na ce. Khadijar tana ɗaki. To Mom, bari na ɗan watsa ruwa, yadda kika ce haka zan yi. Haka nake son ji. Mom ta faɗa tana tafiya a ranta kuma tana cewa za ka gamu da ni. A gurguje Nibras ya shirya cikin jan riga da ta ɗan kama jikin shi, wandon jeans ɗin da ya sanya baƙi ne mai ƙasan fensil, sai fesa turare yake yi kamar mai shirin zuwa gurin budurwa. Daman kuma haka ɗabi'ar Nibras take, akwai aiki da turare. Dakatawa ya yi da fesa turaren ya tsaya kallon fuskarsa a madubi. Da ya tuna gurin Mima zai je, sai ya ja guntun tsaki. Tare da shafa sajensa ya fita daga ɗakin da sauri. Tura ƙofar ɗakin Mimi ya yi tare da sallama, jin muryarsa a ɗakin da ya sa ta ɗago da kanta a tsorace. Ta watsa masa idanunta da suka ƙara haske a yau, don ba su sha na rambaɗa ba. Subhanallah. Nibras ya faɗa tare da waro ido. Mamaki ne da al'ajabi suka kusan sumar da shi a tsaye. Nuna ta ya fara yi da yatsa.
Khadija? Sauke hannunsa ya yi ɗauke da mamaki har yanzu a kan fuskar shi, tabbas wannan Khadija ce, domin duk lokacin da ta tsorata yanayin ƙwayar idanunta suna wani irin birkicewa. Da hakan ya gane cewa itan ce, to amma ya aka yi haka? In less than one hour ta rikiɗe masa kamar an canza ta. Sai sheƙi da annuri ne yake fitowa daga fuskarta maimakon disasshiyar fuskarta da ya sani. A hankali ya fara takawa yana kusantar inda take. Khadija da take tsorace da shi, jin yadda ya kira sunanta da nuna ta da yatsa da ya yi. Ta ɗauka wani rashin mutuncin ya zo ya mata yanzun ma. Ganin yana kusanto ta ya sa ta fara ja da baya, idanunta a waje don tsoro. Bata ankara ba ta ji ta bugi bangon ɗakin, hakan ya tabbatar wa Khadija ta kai maƙura. Kallon Nibras take cike da tsoron da yake sake kusanto ta. Idanunta har sun fara tara ƙwallo har sai da ya tadda ta. Hannayensa ya ɗaga duka biyun ya tokare jikin bangon da take jingine, ya sa ta a tsakiyar hannayensa da ƙirjinsa. Ya zuba mata dara-daran idanunsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin. Ba kamar abubuwan da yake kewaye.